Ya ce, malam, tambaya ta ita ce, akwai wata budurwa da nake santa. To akwai wani aboki na ya ji na ce ina santa, shine ya riga ni zuwa wajenta. Ya faɗa mata cewa yana santa, ni kuma na fi shi santa. Bayan haka shi ɗan shaye-shaye ne, kuma babanta alaramma ne, ni kuma har makarantar dare nake zuwa. Malam, ka ban shawara. Yasa aka ce udulubul hawa'ija bil kitmani fa inna kulla zi ni'matin mahsud. Idan zaka nemi aure, kakka gaya wa kowa. Wani ya je maka fancakale, wani kuma ya je ya riga ka. Yanzu kaga kai ka gaya masa kana santa, ka yabe ta, shi kuma sai ya riga ka zuwa. Kasancewa ya riga ka zuwa, har yanzu ai ba a kare ba tukunna. Kai ma je ka. Ka je in kwalliya ya kafi shi kwalliya, in wani abu ya bata ka ƙara mata. Saboda yanzu mata ba ruwansu da wani ɗan shaye-shaye ko ɗan kaza, wanda ya fi iya magana, ya fi kai abin hannu, ya fi kwalliya, ya fi jan hankalinta, kawai shi take so ba. Sai an yi aure ake gane matsalar ɗan shaye-shaye. Amma a lokacin zance ba ruwansu da wani ɗan shaye, sai in ya aure ta ya fara mata duka. Ina aka ji ta bugo ya aka rama kalla, wallahi ban san yana shaye-shaye ba sai yanzu. Yasa kuka ga a wasu jihohi da suka yi dokar in za a yi aure a dinga test. To daga ciki akwai test ɗin ƙwaya. Domin wani yana sha ba za a gane ba, sai ashe ya yi nisa, sai ya auri ƴarka ya zo zai kashe maka ita, ko ya rufe ta da duka, ko kuma ya je ya bugu ya zo yana neman ya kashe ta. Kaga wannan test ɗin yana da kyau a ƙara shi, test ɗin hauka da kuma na shayan kan shan kayan maye. A tabbatar cewa an gwada jininsa, an gwada jikinsa cewa baya yin shaye-shaye. To kaga in ka je ba ca za ka yana shaye-shaye ba. Cikin sa yanzu zamanin akwai problem. Yawwa, kin gani na ce ina son ki tsakani da Allah, ta yiwa ma wani ya zo ban sani ba. To amma kamata ya ki gaya babanki duk wanda yake son ki yayo test a asibiti. Ko? Yawwa, na kwakwalwarsa da kuma na shaye-shaye da na jini, don a tabbatar baya shaye-shaye. In kai sa'a sai ta dawo kanka. Kuma ya riga ya yi nisa sai ka haƙura ka nemi wata. Saboda kai yanzu ba za a saurari sukanka ba. Cewan yana shaye-shaye ma yanzu mu yadda ba. Saboda kai abokin adawa ne. Kaga wa ta yiwa ma ƙarya kake yi saboda ya kasa ka ne kace yana shaye-shaye. Gobe ka ƙara, in kana neman aure ka ja bakinka kai shiru. Da masu ɗaukan abokin nan ya raka su zance, shi ma na samun kuskure wata rana fa. In ya fika karya hula zai ga tafi kallonsa. In ba sa aka ci ba, tana tafiya ta ce, da Allah ba ni lamba abokin nan naka. Ita ta ce, wallahi ni kaddara ce, ina ga kafi shi kwalliya, kafi shi tsafta, kuma shi ya ma kasa magana kai kake yi. Saboda aka gaya masa kai ya dawo, kai ka dinga zuwa.